Ke ce aljannata, zan makale miki kamar mayan ƙarfe a jikin ɗan uwansa.
Kamar yadda mayan ƙarfe ke da wahalar rabuwa da ɗan uwansa, haka ni da kai za mu kasance babu mai raba mu sai Allah.
Ikon Allah, ina zaune ina nazarin irin kalaman soyayya da zan rubuto miki, sai gashi kin turo min da saƙo na "I love you." To ‘yar uwata, ina so ke ma ki sani ina son ki.
A duk sanda na wayi gari na tuna ina da kai, sai in ji na ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali, saboda na san a wannan ranar ba zan yi baƙin ciki ba.
Zuciyata taki ce, ki killace min ita.
Kada ka yi mamakin yadda zuciyata take kaɗuwa a duk lokacin da na ganka, girgiza take yi kamar za ta fito ta same ka.
Kin cika min zuciyata da ƙaunarki. Ban yi tsammanin haka ba, amma sai kuma hakan ya faru da ni. To tun da hakan ya faru da ni, ya kamata in riƙe ki da gaskiya.
Kasancewarka a cikin rayuwata tamkar adadin ƙarin kwanaki ne cike da ababen more rayuwa, ni da kai mutuka raba.
Duk da a ce muna nesa da juna, nakan jiyo sautin bugun zuciyarki a cikin ƙirjina. Ko kin san dalili? Saboda zuciyar da ke bugawa a cikin ƙirjina taki ce.
Mai sona, ina son ka sani, a duk wannan rayuwar soyayya mai daɗi muke yi da kai. Na yi alkawari idan muka yi aure, wanda ya fi haka yana nan tafi.
Kina da sanyin rai da kyakkyawar zuciya. Na yi miki alkawari, matuƙar ina raye zan kula da ke na tsawon rayuwata.
Muryarka ita ce mafi soyuwar sauti a gare ni, don haka nake yin shiru idan muna magana da kai, ko da a waya ne, don ba na so ta katse.
Soyayyarki tana ƙaruwa a duk lokacin da na ganni a tare da ke. Ki taya ni da addu'a, Allah ya mallaka min ki.
Tsananin ƙaunar da nake maka a cikin raina ya sa na fara jin tsoron kada na rasa ka kafin na same ka.
Ko a cikin dandazon 'yan mata, ke kaɗai nake hangowa, saboda ke ɗaya ce tamkar da dubu.
Idan na ce sanda kake min yayi yawa, sai ka ce yanzu ka fara. Idan na ce kulawarka ta yi yawa, sai ka ce so min taɓi ne. Gaskiya kana so na, don haka na baka kaina kyauta, kai ni inda kake so.
Masoyiyata, zuciyata ta cika da makamashin ƙaunarki. Idan na rasa ki, za ta kama da wuta.
A gare ni kai kyauta ne daga Allah. Murmushinka yana ɗumama min zuciya, amma ganinka ya fi min komai. Don haka ka sani na so ka a jiya, ina son ka a yau, kuma zan ci gaba da son ka har abada.
Duk halin da zan tsinci kaina a kanki ba zan damu ba, saboda sanki ya ɗimauta ni.
Yawan tunaninka yana sa in ji kamar in baro gidanmu in taho gare ka. Ina ma dai a ce ka san irin muhimmancin da kake da shi a gurina, da ba za ka yi nisa da ni ba.